Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci an uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca dandazon taron bikin buɗe kataɓarin makekin masallacin nan na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kasance. Masallacin da aka gina shi gini na zamani, gini na alfarma mai ɗauke da sassa daban-daban wajen karatuttuka da kuma ɗakin taron addinin Musulunci. Insha Allah ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don ganin yacca wannan bikin buɗe wannan masallaci ya kasance yanzu insha Allah. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ana ganin yadda waje ya yi waje a wannan babban ƙofa gate 2, yadda a halin yanzu al'umma ma sun kai ga karya ita wannan mashiga na biyu saboda girman cincirindon na rashin masaka tsinke, kuma duk ƙarfi da jami'an tsaro suke da shi a wannan waje, al'umma suna neman su fi ƙarfinsu. Halin yanzu ana iya kallo kai tsaye tun daga wannan roundabout na Central Market, shatale-tale na babban kasuwan jihar Bauchi. Al'umma ne da suke tsaye curko-curko, wanda in lokacin sallah ya yi ba lallai ne a iya samun wajen da za a iya masa goshi ba a wannan harabar masallaci kamar yadda ake gani. Wannan babban masallaci da ka iya ɗaukan akalla sama da mutum 3,000 samansa da ƙasansa, wajensa kan ninka sama da haka ɗin, amma al'umman da suke ciki da wajensa a yau dubban ɗaruruwa ne da ana iya sake hango yadda al'umma suka sake karya ƙofa mashiga na biyu, kuma ana ci gaba da fafatawa da su jami'an tsaro, 'yan agaji da sauransu. Wannan gate ɗin da tuni a al'umma sun riga sun karya mashigansa, kuma kaiwa da kawowa kawai ake, kai sanduna ake, amma al'umma ba su iya ba da kai ba, suna ci gaba da kutsawa cikin harabar wannan masallaci. Babu abin da wani mai sharhi ya isa ya faɗi na yawan adadin al'umman da suka iso don a buɗe wannan masallaci na Sheikh Tahir Usman Bauchi da ke nan fadan jihar Bauchi. Kuma kana dai iya kallo yanzu ga masu dawakai da bulala kai tsaye suna yin kan al'umma don gyara waje, amma al'amari ya ci tura. Bulala kai ake yi na gyara kimsi, sai abin da dai hali ya yi. Ga wani mai doki muna kallo a yunkurinsa na gyaran waje, ita kanta dokin ta yi rimi da shi a cikin jama'a.
Ba iya al'umman wannan jiha na Bauchi ne a wannan haraban waje ba, ana iya cewa daga dukkan sassa na Afirka da sauran ƙasashe duniya sun halarci wannan a bikin buɗe masallaci na Sheikh Dahiru Usman Bauchi da a yau ake gabatarwa a nan faɗin jihar Bauchi. Kuma tabbas iya kallo dai za a iya cewa taro ya yi taro, kuma al'umma a nan kusa ba za ta iya cewa ta ga wani taro irin wannan da ya haɗa ɗan adam ba. Wakilanmu da suke cikin wannan masallaci a ɗakin taro da ake gabatar da shi wannan buɗe taro na masallacin Sheikh Tahir Islamic Center, mana markazin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Larabci, kuna iya kallon su kai tsaye ta yadda manya-manyan mahalarta taro ke gabatar da mukaloli daban-daban. Kuma a nan waje kai tsaye muna haska muku yadda cincirin da al'umma suke a nan a haraba, ko in ce ƙofar kan titin masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda iya ido kan iya, iya hangen ka ne kawai za ka iya cewa ga abin da ka gani, amma ba lallai ba ne zama su ne iyakacin da al'umma suke.
Na faɗa ne ma shi
Ku bi mu sannu a hankali, za mu ci gaba da kawo muku abin da ke wakana a wannan masallaci na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato Sheikh Tahir Islamic Center da ke nan fadan jihar Bauchi. Wannan masallaci mafi ƙayatarwa, tabbas za a iya kiran shi da haka, masallaci mafi ƙayatarwa, mafi girma a nan fadan jihar Bauchi, wanda ɗaya daga cikin 'ya'yan jihar nan masu kishi, wato Alhaji Bala Wunti, ya ɗauki nauyin gina shi. Masallaci ya ƙayata ya kuma ɗauki hankali fiye da yadda duk ake tsammani. Nan ina gate 1, gefe ina juya za ta kan ganin ƙofofin shiga gate 2, gate 3, hatta zagaye wannan harabar masallaci. Ƙasan shi ɗakin taro ne, saman shi da tsakiyarsa masallaci ne. A can gefe kuma ana iya hango wani katafaren makaranta da shi wannan babban ma'aikaci kuma ɗan kasuwa Alhaji Bala Wunti ya gina don karramawa da shi a Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda wani a jihar Bauchi bai samar da masallaci da ta kai da wannan girma ba. Lallai Alhaji Bala Wunti ya cancanci dukkan gaisuwa da jinjina kan wannan katafaren aiki da ya yi, wanda zai zamo mai ɗumbin tarihi da har abada addu'o'i za su riske shi. Dalilin a tsayuwarmu a nan shine mu kawo muku abin da ke wakana a nan wajen masallaci, amma cunkoson al'umma ya hana mu kaiwa ga zagawa dukkan haraban masallacin saboda yanayin cunkoso da yake a wannan kan titi na ƙofar masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Nestled in the soulful embrace of Bauchi, where the very heartbeat of spirituality intertwines with the whispers of time-honored tradition, an extraordinary tales unfolding. From tender years of his youth, Sheikh Dahiru Usman's spirit resonated with the divine. His humble origins paved the way for a journey dominated by perseverance and devotion. Today, in Nigeria, his legacy is etched into the fabric of our collective spirituality. This gesture of the Foundation has embarked on a journey to pay homage to Sheikh Dahiru Usman Bauchi, born from the essence of his teachings. The foundation is crafted more than just a mosque. It's an architectural that echoes the very soul of his spiritual journey and profound legacy.
Islamic leader born out of Bauchi. He has spent all his lifetime in the service of Islam and humanity. He has become a cardinal advisor to several emirate councils within the Caliphate and became a honor to have him from our own city. By honoring him, we are honoring Bauchi and we are honoring the Caliphate and we are honoring Islam.
Ga can ana tsoron ana zuwa tura shi saman nan, kuma ya jefa ɗan abun hawan. Mutane ne suka rasa gashi ya shiga rasa yadda zai yi.
Ya so don ko gada.
San ba yadda zai yi ya ɗan taka da kafansa ya ware. Ba hakan ba sai zai faɗa. Zai faɗa ba haka ba. Saboda ba inda zai sa kafansa ya ɗan ware. Eh. Tunda ba kafa. Amma ba haka ba yana juyawa ya dai zai faɗa. A ina take? A ina take?
وإن قال السواد من واجب المدد وراودوا المهداة للكون كله واسط ياوي قصور
Kai mene yake shigowa?
Kai mene yake shigowa?
Kai mene?
Which will encourage people to interact with one another. All these three things combined will reinforce unity within our community.
We are going to commission at the eve of the Ramadan. And thereafter, the Sheikh has agreed that he don't normally Ramadan will just be
And you have and you start doing what he has done after extending of leave. We are very honored. This complex has been commissioned the integrated Sheikh Dahiru Bauchi Islamic Center.
Gaskiya ne, wallahi ga mu muna cikin hidimomi da jama'a wallahi.
Sheikh Tahir Usman Bauchi.
Ka shigo kana wajen masallacin ne. Wala hidimomi sun yawa. Daga baya kawai. Saboda jama'a sun yawa, karan kaina yanzu haka. Kana ji ba dai kawai bayan sallah da
Gida aiki.
Ana iya kallon shigan ɗaya daga cikin manya-manyan sarakuna a nan jihar Bauchi, kuma tuni wakilanmu da suke cikin a wannan masallaci kai tsaye kuna iya kallon abin da ake gabatarwa. Nan muna a wajen wannan haraba na masallaci, ko mu ce kan hanya na masallaci, wanda bisa yaƙini babu yiwuwa cewa waɗanda suke tsaye a nan ma za su iya shiga sahu na sallah a lokacin da aka kabbara wannan sallah, saboda cikowanda su al'umma suka yi a wannan farfajiya na Sheikh Tahir Islamic Center da ke nan fadan jihar Bauchi. Ku kasance da ita kafan labari daga Bauchi don gani kai tsaye tamkar kuna shi wannan farfajiya na masallaci. A halin yanzu masu mukamai na gwamnati, sarakuna, attajirai, manya-manyan 'yan kasuwa duka sun hallara a wannan fada na jihar Bauchi a yau don gabatar da buɗe wannan center na Islamic Center ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kamar da kuka hango daga can, mun baro gate 1, gate 2, muna gate 3. Kuma wannan hanya da ya tafi unguwan Jaki da ke yamma da masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi ma dukansa al'umma ne suka yi cikin kwari, babu wani masaka tsinken da za a iya sanya goshi a lokacin da aka ce an kabbara sallah. Sauran manya-manyan jami'ai na gwamnati duka ana ta ƙoƙarin samun mazauni ko matsugunin da za a samu a shiga shi wannan haraba na masallaci don gabatar da ibada da ganewa ido kuma hidiman bikin buɗe shi wannan masallaci a wannan rana. Kafar labari daga Bauchi ta kasance a ciki, kuma daga nan can ƙurya kuna iya hango katafaren makarantar Islamiyya ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda shi wannan babban attajiri kuma ɗaya daga cikin masu kishin jihar Bauchi, wato Alhaji Bala Wunti, ya gina. Kuna iya hango gate 4 zuwa gate 5 zuwa gate 6, wanda su ne ƙofofin shiga wannan masallaci na Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Muna yamma da shi wannan masallaci, kuma dukkan abin da ido ka iya riska wannan kyamara tamu ta kai gare shi, kama daga cikin masallaci zuwa haraban masallaci zuwa wajen masallaci. Wannan duka tawagan da al'umman da ake gani al'umma ce da ta hallara a wannan waje don gabatar da hidiman wannan taro na buɗe masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Alhamdulillah ‘yan uwa, wani sashe daga cikin yacce gagarumin taron buɗe katafaren masallacin nan sabo na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kasance kenan. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa, tare da ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.